Tsoron Allah, kana da takawa tsakaninka da Allah, ka fi ƙarfin kowa. Ko dunkulen mu duk lokacin da muka zo muna da takawa, muna tsoron Allah tsakaninmu da Allah, mun fi ƙarfin kowa. In kaga akasi, akasi kai. In kaga ana ganin bayanka, baka tsoron Allah ne. Amma in dai ka tsaya ga Allah, wala ka fi ƙarfin kowa. Ga tafsir nan ku duba ku yadda malamai suka ce zai taimake ku in dai kuna da takawa. In dai kuna da takawa zai taimake ku. Saboda haka ko a mu ɗaiɗaikun mu ji tsoron Allah, za mu samu taimakon Allah. In duk ko mi dunkule ko kowanne ije ije da kansa, ka ji tsoron Allah tsakaninka da Allah ka gani, wallahi sai ka fi ƙarfin kowa. Ba lallai sai yaƙi ba. Allah ya sa mu dace. An karanta? Wai za mu
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادهم رجسا إلى رجسهم. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين، يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
To, ban fito mana da takawar ko fili ba, duk da dai na san an santa. Da nake cewa ko dunkulallunmu ko ɗaiɗaikunmu mu ji tsoron Allah, sai kaga ka samu taimakon Allah, ka sha gaban kowa. Ma'anar takawa jin tsoron Allah, ka yi abin da Allah da annabi su ce zahirinka da baɗininka. Ka kiyaye abin da Allah da annabi suka hana zahirinka da baɗininka. Shi ne jin tsoron Allah. Ka yi abin da Allah da annabi suka ce zahirinka da baɗininka. A fili haka za ka yi, a ɓoye kai kaɗai ka je haka za ka yi. Haka ka kiyaye abin da Allah da annabi suka hana a fili ko ɓoye, to shi da kana da takawa. Za ka ga yadda Allah zai maka. Ka san dai Allah baya saba alƙawari. To aya ta gaba kuma da malam awi da malam karanta, an ko ba za a sake magana akan munafukai. Za a ji wani salo na munafukai su kuma. Wani salo nasu dai. Allah ya ce wa za ma unzila sura. Lokacin da aka saukar da wata sura Alƙur'ani ko wata aya, fa minhum, cikin su su munafikai, man yaqulu, akwai mai cewa ayyukum zatu hazi imana. Wannan ayar wa za ta ƙara imani a cikin ku? Su gwashe ne. Ana faɗan wannan ne don kakkai sifantu da sifa ta munafikai. Ma'ana kar ka zama cikin wannan wa'azi baya amfana, kan ana ƙyale mu, sai dai Allah ya shirye mu. Ka ɗau sifa ta munafukai wallahi. Gashi ne zai suna cewa in an saukar da Alƙur'ani sai su ce wai waye ce, sai su sai su yi mitin. Allah kun ga wannan aya kuma me za ta daɗa mana na imani? Sai Allah ya ce fa ammal ladzina amanu, amma su masu imani, fa zadatun imana, aya sai ta ƙara musu imani sun ji wa'azi. Ko me yastabshiru, suna ta murna, suna farin ciki, ba sa so a tashi. To kaga wannan ai asalin saukar ayar akan munafikai ne na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu zaka iya kawo ta kusa da kanka, kakka siffatu da su bai zama kai wa'azi ba damun ka, faɗakarwa duk ba sa damun ka, kai kawai kai dai Allah ya shirye mu. Ko zan tafi wajen tafsiri ko zan tafi gun kaza, shi zai ce mu da Allah kuma na addu'a. Kai ba abu da ya shalle ka, kar ka jefa ina dan uwa, kar ka ɗau sifa ta munafukai. Sannan kaga mu'mini kenan, ashe duk sanda ije wa'azi dama zai ƙara imani. Da kuma duk lokacin da ka ƙara imani, shi da wancan takawar za ka ƙara samun gudunmuwar Allah a rayuwarka. Za ka ƙara samun gudunmuwar Allah a rayuwa. Kuma gane fa wani abu, kar kuma jira gudunmuwar Allah ko Allah na tare da kai zai tafi. Shi fa Allah idan yana ƙaunarka, kawai yadda za ka tsira a lahira zai maka. Zai maka a duniyar, ba zai maka ba. Amma babban abin da zai maka, zai tsare ka daga yadda za ka tsira a lahira. Ana ba da wata kissa, wai Annabi Musa zai tafi zuwa gurin Allah, sai wani almajirin sai ya ce, ka roƙon min Allah. Shikenan da ije suka gama da Allah sai ya ce, Allah ko wani ko ya ce, sai ce me kake so a masa? Ya ce, ni bai faɗa ba, me kake so? Sai Annabi Musa sai ya ce, kai masa abin da ya fi alheri Allah. Annabi Musa yana addu'a sai ya tara mutum ya mutu. Ya ce Allah to ya haka kuma ka kashe shi? Ce kai kace in masa abin da ya fi alkhairi, ai babu da ya fi alkhairi ina ɗauke shi in kai shi aljanna. Saboda haka duk lokacin da kaji Allah ya ce zai taimake ka, to zai kare kai da ba za ka halaka gobe kiyama ba. Kuma shi ne alkhairi. Duniya ai mata'un qalilin ne, ɗan jin daɗi ne hikin nan. Ya tabbata cewa za a zo ranar alkiyama da wanda ya fi kowa jin daɗin duniya, duk wanda ya fi kowa fantama a duniya da holewa a cikinta, za a zo da shi ranar alkiyama. Ɗan jil za a masa a wutar jahannama. A tambaye ce wallahi tallahi bai taɓa jin wani daɗi ma, bai taɓa sanin akwai wani daɗi da aka halitta a duniya ba. Za a zo da wani kowa shan wahalar rayuwa a duniya, sai a masa ɗan tsil haka a aljanna, sai ce wallahi bai taɓa sanin da wata wahala a duniya ba. Saboda haka duk lokacin da kaji ana cewa ba Allah, Allah zai taimake ka, to babban taimako in ya maka ya kare maka imani, kar ka samu matsala gobe kiyama. Har ba lokacin yana so ka zama cikakken mai marashin wahala a gobe kiyama, sai a ɗan wahalar da ba sai a kawo maka ita a nan duniya. A sa ma rashin lafiya, a sa ma talauci, a sa ma ƴar damuwa, a sa ma kaza, a sa ma kaza, a sa ma ƴar asara. Duk sai a wanke ka a rege ka, sai ka tafi salim alim. To shi da ka samu taimakon Allah. Allah ya sa mu dace. To kun ga dai wannan aya tana nuna cewa yadda munafukai suke. Kar ka zama cikin masu sifar munafukai, kai faɗakarwa ba ta amfana ka. An taɓa ka, mu dai Allah mana gafara. Masu kuma yake nuna mana kai tsaye ga masu imani, duk sanda suka ji abin da wa'azi suka ji, zaka suna murna, suna farin ciki, yana ƙara musu jin tsoron Allah da imani. Sai Allah ya sake cewa amma allazina fi qulubihim marad, amma waɗanda ku a zuciyarsu dama akwai shakku da munafunci da dama ba su saki jiki ba a imanin, ɗan ɗarɗar suke yi wa imanin. Allah ya ce fa zadatuhum rijsan ila rijsihim. Ayat sai ta ƙara musu ƙazanta akan ƙazanta, ma'ana ta ƙara musu kafirci akan kafircinsu. Saboda haka idan baka kula, baka saurara wa'azi, to rashin kana ne baka sifatu da irin wannan, sai ya zama kullun ƙara nesa kake da abin da Allah yake so da abin da Annabi yake so, sai ka zama ƙara halaka kake wa kanka akan halaka. Kun ga abin da Allah ya ce da munafikai, su wancan munafikan abin da yasa aya ba ta ƙara musu imani, su ƙarshe ma ƙara musu azaba take akan azaba, ko halaka akan halaka take ƙara musu. An saukar ɗin gata sai ta ƙara musu azaba. Falamma zaqu azaqa Allahu qulubahum. Duk lokacin da Allah ya ga zuciyarka ba ta da kyau, sai Allah ya ƙara tankabar da ita daga hanyar daidai. Shi sa ake son kullum ka zama mai kyakkyawan niyya, mai son aikin alkhairi, to sai Allah ya ƙara matso da kai. Amma zuciyarka kullum ba ta son aikin alkhairi, ba ta son aikin kirki, to sai Allah ya ƙara tankaɗa ka. Falamma zaqu azaqa Allahu qulubahum. Lokacin da suka kauce, Allah sai ƙara kautar da zukatansu. Fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada. A zuciyarsu akwai shakku, sai Allah yake cuta ta rashin imani, sai Allah yake ƙara musu cuta akan cuta. To kaga aka in ka matso ko gaskiya, sai Allah yake ta idama wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kai wa'azi, wa'azi na amfanar mai imani, sai ƙara jin daɗi, gashi ana murna suke.
Nan ice za ka suna ƙara nutsuwar zuciya, suna nishaɗi da sauraron karatu. Allah ya sa mu dace. Wa matu, ƙarshen lamari, wa matu wa hum kafirun, ƙarshen lamari dan su mutu suna kafirai. Kullum sai a ƙara nesanta su da daidai dan kawai so ake su mutu suna kafirai. Menene ne ba shekara 100,000 da kaza ce a duniya ba? Sai mai yawan rai dan ma mu yanzu 60 da 70 ne, sai wannan Allah yi zai haura haka. Allah ya ce wala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn, ba sa gani ne ana jarraba su a kowace shekara sau ɗaya ko sau biyu, su mala'iku nuna ba sa gani, ba sa tuba, wala hum yadhakkarun, ba sa gani, ba sa wa'astuwa, saboda ƙara tankaɗe su daga gaskiya da ake yi. Allah ya ce ba su da hankali ne, ba sa gani, ba sa iya zuwa su tuba. Ce mun tuba mun dawo, ba sa iya zuwa in an yi wa'azi su ɗauka, ba sa gani ne. Illar kana da yasa kanka da gaskiya kenan, ko addini ko ilimi ko karatu, sai ka kasa bin daidai, sai ka ƙara zuciyarka ta ƙara tsikewa. Wallahi sai zuciyarka ta ƙara tsikewa. Bara Allah ya sauƙi ya ce kai matashi ne, ƙara ƙara ma ka tsufa, amma kana matashi a ce ba hamasa ta addini, ba kusaci ga addini, ai kamar ce tur da kai. Ai kinka ta matashi a ce zanzan ne, kana da cikakkiyar rijistar ka a makaranta, kana da cikakkiyar rijistar ka a komai. Ba je ma kai akan gaba ne, na je fa kai makaranta akan gaba ne, na jarabawa ne akan gaba ne, yawwa. Wai za ma unzila an karanta.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ta'ala ya ce har yanzu ne akan munafukan. Wai za ma unzila sura, duk lokacin da aka saukar da wata sura, nazara ba'dhum ila ba'd, da an saukar da wata sura akan munafukai fa ake magana, sai wanda ya kalli wannan, wannan sai ya kalli wannan. Hal yarakum min ahadin, wani ina ganin akwai mai ganin ku cikin mutane mu'minai. Sun ban sarrafu da zarar sun ga ba wanda ke kallon sai su sulale jiki su juya. Da suna majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo aya, sai wanda ya kalli wannan, wanda sai su kasa nutsuwa, sai su ga waye, sai su faki ido, sai su zare su koma. Sai Allah ya ce sarafa Allahu qulubahum, Allah ya bauɗar da zuciyarsu, sun gama yawo shikenan. Sarafa Allahu qulubahum. To shi yasa ake maka wa'azi, kar kai haka, ka kusanci daidai, kada ka je Allah ya kabantar da bauɗar da zuciyarka. Ko baka kafurta ba, ka je kai rayuwa a haka, rayuwa kawai ba ilimi, rayuwa ba kusatar addini, ba wa addini taimako, ba ayyuka na ibada na ƙwarai, ba kaza ba kaza, sai ka rayuwa banza kawai. Har ka duniya dai zaka samu. Me ne wannan? Ba ka gani cikakkun makiyan Allah ma sun fi wadata a duniya. Amma dai dangane da lahira, to kuma shi kenan Allah ya kiyaye. To kuma in aka ce ɗan adam an tashi a lahira ba imanin nan, ba magana a ce shi Allah zai masa magana a masa gafara ko a cece shi, ai kuma shi kenan mai amfanin rayuwa. To kun ga wani salo da suke, da an saukar da aya sai wanda ya kalli wannan, sun man sarrafu sai su silale su juya. Sai Allah ya ce sarafa Allahu qulubahum, Allah ya bauɗar da zuciyarsu, ya kautar da zuciyarsu. Bi annahum, dan su qaumun, wasu mutane ne, la yafqahuna, da ba su da fahimta, daƙiƙai ne, daƙiƙai ne. Kun ga yadda Allah yake kira duk wanda yake ba addini yake ba, daƙiƙi ne. Duk wanda bai gane cewa Allah ne ya cancanta kaɗai tashi abauta ba, bai gane annabi ya kamata ya bi, daƙiƙi ne, ita Allah tabaraka wa ta'ala. Yasa ba wani Allah ya kira su dabbobi.
Ulaika kal an'ami bal hum adall, waɗancan kamar dabbobi suke, kai ma sun fi dabbobi bata. Duk wannan burgewar da suke a duniya, Allah ce kal an'ami. Ai burgewa ka kamar da rice ɗazu, wallahi a ganka da Allah na annabi shi ne kawai ka burge. Ka sha wanka kamar da, amma kuma ka sha aƙida ko ka sha sunna. Shi ne ka burge waye, shi ne wayewanka. Amma duk inda wayewanka ta ko a siyasa ne, ko a neman duniya ne, ko a kaza, ko a kaza, ko a me, wallahi ba addini, sunanka da kiki. Kun ga Allah ya ce tunda za a faɗa a gurin addini su tashi su gudu, Allah zai ƙara hankaɗa su, saboda mutane da dama can su daƙiƙai la ya fi ƙaura, ba su da fahimta. Allah ya sauke. Laqad ja'akum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Za a rufe ayar da faɗar matsayi da daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai za a rufe surar kai. Allah ce lalle hakikatan tabbas wani manzo ya zo muku min anfusikum, daga cikin ku. Daga cikin ku. Kun san shi, kun san gidansu, kun san familinsu, kun san kabilarsu, kun san waye shi, kun san yadda ya taso, kun san tarbiyyarsa, kun san mutuncinsa, kun san mana ku. Saboda wannan shine abin da zai fi sa a karɓi saƙon. Wanda ka sani komai kuma tashi, ka san asalinsa, ka san nasa, yi maka bayani, shi ya fi sauƙin ka karɓa. Akan ana magana da akan cewa me yasa ba kawo mala'ika ba? Ya za ka kai hulɗa da yanzu gajeren takadiri. Da za a ce a ɗauko Tinubu a kashi sakatariyar local government da jami'an tsaron da kowa, mutan gari nawa zai iya hulɗa da shi? Kun ga dai ɗan adam ne shi kamar ciyaman yanzu ko? Aka kashi aka ce shi ne zai yi aiki a nan mabacin ciyama. Wa zai iya zuwa da wannan jami'an tsaron da kowa da ministoci, wa zai iya zuwa 'yan tudun wada talaka? Akwai? Ba mai hulɗa. To kun ga mutum ɗan adam ma kenan aka kawo wanda ya fi ƙarfin ka ba za ka yi mu'amala da shi ba. To wallahi ce a kawo wanda ba ɗan adam ba. Da haka rahama ce kawo annabawa daga mutane a cikin mutane. To barin annabi sai aka zaɓo shi a cikin mutanen. Ai magana suke bai sa ba kawo mala'ika ba. Da Allah ya ce mun turo ɗan cikin ku da kun san shi. Saboda haka duk tunda kun san shi ko ba ku san shi da ƙarya ba, balle ta ne ku ce ya taɓa muku ƙarya dama. Sannan azizun alaihi ma'anitu, duk wani abu da zai muku wahala yana damu annabi. In dai abu zai damu mutane mu'minai, annabi yana damunsa. Harisun alaikum, kuma mai tsananin kwaɗayin alheri ne a gare ku. Annabi ya fi tausayin mu'minai fiye da yadda mahaifiyarka ko mahaifinka za su tausayin ka. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Kun ga yadda Allah ya sifanta shi. Shi mai tsananin rangwame ne na tausayi, rahimun mai tsananin jin kai ne game da ƴan uwansa mu'minai. Ra'uf mai tsananin tausayi shine ra'uf. Kuma kun ga yadda Allah ya bashi suna irin nasa. Can a wani guri akwai na Allah ya ce inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Nan kuma Allah ya ce annabi bil mu'minina ra'ufur rahim. An ce annabi ne kaɗai aka bashi wannan cikin annabawa, aka bashi wannan sura. Ra'uf. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum. Tsananin tausayi cewa mu'minai. Tausayin da annabi yake ji namu ya dan haka in baka bi shi ba, in dai ba shi ka ba, to wahala zaka shiga, dan kowa zaka bi makiyinka kake bi in ka danganta shi da annabi. Fa in tawallau, sai Allah ya ce idan duk da wannan matsayi naka da tausayinka da san su da alheri gare ka, san alherinka a kansu da komai naka, Amma suka ƙi su labantu su bi ka, suka juya baya, fa kul hasbi Allah, ce ne hasbi Allah la ilaha illa hu, ce ne hasbi Allah la ilaha illa hu. Allah ne kaɗai mai shi da ba wani macancancin bauta sai shi. Alaihi tawakkal, gare shi kaɗai nake wakala, wa huwa rabbul arshil azim, Allah shi ne ubangijin al'arshi mai girma. Malamai sun ce, aka ce, ku duba yadda Allah ya ce, fa in tawallaw, in duk mutan duniya sun ce ba sa son ka, sun juya maka baya, fa qul hasbi Allah, shikenan ku je ku zaman ku, hasbi Allah, Allah ya ishe kuma la ilaha illa hu, ba wani cancancin bauta sai shi. Sannan alaihi tawakkal, a gare shi kaɗai nake wakala. Don haka wannan hasbi Allah, duk wani abu da ka ga ya maka gingirin ko ya dame ka, in kana hasbi Allah, Allah zai maka maganin sa. Ku duba duk mutan duniya Allah ya ce da annabi, in dai sun juya maka baya, ce na hasbi Allah. Kuma lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a wannan gagarumin wuta da aka hada aka wurga shi, Allah sai ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Yana faɗin haka Allah ce muka ce da wutar, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ke wuta ga bawan mu nan, ki zamo sanyi, sanyin kuma na lafiya na aminci akan wannan bawan Allah Annabi Ibrahim. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi masa gangan ko mutane alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Aka ce fa ga mutane can fa kafirai sun maka gangan ko, wallahi ku kiyaye su, za su gaba da ku gaba ɗaya. Allah ce ku ce hasbunallahu. Duk abin da kaga ya dame ka, kana hasbunallahu da salatin annabi, wallahi Allah zai maka magani. Duk wani abu da kaga yayi maka gingirin, kana hasbiyallahu wa ni'mal wakil, wallahi zaka ga Allah ya maka da shi tamkar karmami. Duk matsala wallahi sai ka sha, sai abin nan ɗinta. Wallahi tallahi na taɓa shiga wani yanayi da na ce na dinga hasbi Allah wa ni'mal wakil, wallahi ni ban san ma yadda aka yi na fita ba. A inda za ka hasbi Allah wa ni'mal wakil da kyakkyawan niyya da kudurta Allah, miƙa Allah gaba ɗaya lamarinka, wallahi za ka ga abin mamaki. Ba ruwan kama da kowa, ba wani ka je ka zuwa gun wani, kai shi Allah fa ya fi so kai tsaye ku yi magana da shi. Fa za su alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ya samu dace. Alaihi tawakkaltu, ko gare shi Allah kaɗai nake wakala. Me tawakkali? Wa zai ga mana me tawakkali? Sai mu rufe. Wai me tawakkali ga Allah? Ina ba kenan wannan mai da lamari ga Allah. Menene tawakkali ga Allah? Ya ake tawakkali ga Allah? Sakankancewa da miƙa wasu al'amara da ragowa. Tawaru kenan. Abin da ake cewa tawakkali wal i'timadu ala Allah. Huwa al-i'timadu ala Allah ta'ala fi jalabil manafi'i wa daf'il madari ma fi'il asbabin nafi'a. Abin da ake cewa tawakkali, ka wakkala ka jingina ga Allah wajen kaɗai shi zai baka, kaɗai shi zai iya kare hana ka, kaɗai shi zai amfanar da kai, kaɗai shi zai iya kare ka, sannan kuma ka yi sababin da aka yi abin da aka ce ka bi na sababi. Ma'ana Allah shi ke azurtawa, to ka shiga harka ko kasuwanci ko wani abu da ka yi harka, ba za ka je ka kwanta ba. Dan ka ce Allah yake azurta shi ne, ka kwanta, to ba ka yi tawakkali. Kana sana'arka ko kana harkarka ko kana aikinka, kana wakala ga Allah, ka dogara ga Allah, to wannan shine tawakkali. Ka san cewa shi zai baka, shi zai hana ka. Allah ya sa mu dace. Abin da ya zama mun yi daidai, Allah ka yarda da shi. Wannan muka yi kuskure, Allah dan rahmarka ka yafe mana. Muna fata Allah subhanahu wataala da bayani.
Wannan shi ne na rubuta. Su bayan Allah tun lokacin da ake neman zakar nan sun ba da samun masara buhu 3 da waken suya kwano. Sai abin da aka samu a nan wajen tafsiri na yamma daga ranar farko zuwa jiya 8,722. Jimlar kuɗin mu 112,722. Masu buƙatar ba da tallafi ta akawun ga akawun da malam Shehu Alhassan.
Akwai lokacin da tun baya aka yi magana tallafi, a kawo tallafi ga kwamitin marayu. An samu a wancan lokaci kamar da kaka kenan za a ce an sami masara buhu 3 da waken suya kwano 10. Sannan daga lokacin da aka fara tafsiri zuwa yau kwana a yau dai an samu a wannan gurin tafsirin a kwamitin marayu an samu 8,725. Saboda haka jimlar abin da ake da su yanzu, ake da shi yanzu a asusun marayu 112,725. Sannan kuma masu neman akawun don turawa kwamitin marayu ga akawun ɗin nan na Malam Shehu 8063635424035. Ofe ne Shehu Muhammad Tudun Wada. Shehu Muhammad Alai Shehu Malamin Gona mai son abin nan 8036354035. Ofe Alai Shehu Muhammad Tudun Wada wanda yake gani zai tura ta account kenan. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah subhanahu wataala ka taimake mu, Allah ka samu abin da muke yi ya zama yardaje gare ka, karɓaɓɓe gare ka. Birhamtuka ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.